Malam, ai sai san barka, mutumin da kullum a tafe yake. Ina za ka aiki, me ka fito aiki? Tsakaninmu da ɗan moɗi ai sai dai godiya, sai dai fatan alkhairi, sai san barka. Dan mu inda a ce ma ana shekara 16 sai mu ce ma yayi kawai, ba ma 8 ba ma. Sai mu ta cewa dingayi dingayi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
A zahiri na gaskiya ba wani abu da yake tafe da ni illa na zo na nuna farin cikina da kuma godiya, duba da yanayin yadda ake tafikar da gwamnati ta Jigawa da kuma irin tagomashi na alkhairi da ake yi wa al'umma.
Musamman a wani ɓangare da wani ɓangare, duba da kwanan nan aka ji a wani ɗan tsaiko ko wata ɓaraka game da abin da ya shafi harkar karantarwa a jihar taku ta Yobe, malamai da ya kamata a ce an ɗiba an mai da su permanent, har yanzu shiru ake ji.
To alhamdulillah, wayannan abubuwan dai da yake faruwa, ka san dai ko me aka ce gwamnati ita wasu mutane ne zan iya cewa ma dai gurɓatattu suka yi amfani da wannan damar. Amma dai har ga Allah a Jigawa ni zan ce ma na ma wannan alwashin daga kan harkar ilimi zuwa harkar lafiya. So gaskiya zan ce a dai arewacin Najeriya Jigawa idan bata zo ta ɗaya ba, ba za ta gaza zuwa ta biyu ba.
Ɗan moɗi ya biya kwanan ɓangaren.
Eh, gaskiya sai san barka, both side ma ko ina yana taɓa.
Amma ce har yanzu harkar ci gaban matasa da sauransu, musamman masu ƙungiyoyi da ya kamata a ja a jiki duba da su ke da matasa, amma har yanzu shiru.
To ƙungiyoyi ma su ma alhamdulillah, ai idan ka duba ina jin bai wuce sati 2 ba akwai ƙungiyoyi, an duk wata ƙungiya wacce ta ba da gudunmawa ana ƙoƙarin an zauna da ita domin a ga menene ya kamata a yi da sauransu. Kuma baya da haka ba ma ƙungiya ba, ko individual person ne ma, in Allah ya yarda wannan gwamnati kowa da kowa nata ne kuma za ta tafi da shi, kai hatta ɗan adawa ma.
Amma ba ka ganin wannan jinkiri da aka samu har yanzu ba a ji an fara kiran wasu da suka taka muhimmiyar rawa wurin samun nasararsa an yi musu wani muƙami ko an ba su wani tagomashi, ba ka gani ba za ku fara rasa su ba a jam'iyyance?
To ai ka san ita gwamnati tana da faɗi kuma da abubuwa yadda yake, to dole sai an yi uzuri. Uzurin da za a yi, idan ka duba yanayin yadda ake yin abun one after the other, ana bin sa ne ɗaya bayan ɗaya. To don haka dole ne a yi haƙuri, kowa ana sane da shi kuma ana sane da duk irin gudunmawar da ka ba da.
To amma a ɓangaren matasa, duba da akwai ma'aikatar matasa mai zaman kanta yanzu haka a jihar Jigawa, wane ayyuka ma'aikatar ke wurin jan su waɗannan matasa a jiki a ciyar da matasan jihar gaba?
To gashi nan alhamdulillah, idan ka duba ka ga an soma ba da yanayi na tallafi na su kansu matasan da kuma koya musu sana'o'i. Yanzu misali in ka duba aƙalla a Jigawa muna da cibiyoyin dogaro da kai na taimakon matasa yadda za su dogara da kansu ba sai lallai da gwamnati ba. Aƙalla muna da su sun kai guda 5 a Jigawa. So kuma suna nan yanzu haka sun soma aiki, ana ta ƙoƙarin yacce za a yi.
Maganar lafiya, an ce asibitocin da shi gwamnan ku ke ziyarta shiga kawai yake fita, amma ba a ganin wani sauyi ga ma'aikatan ko kuma kayan aikin asibitin.
To wannan zance ne dai na mutum, kaga ba za a hana shi faɗar abun nan ba. Amma dai asibitotuka yanzu in ka duba hatta magani a Jigawa ga shi nan an samar da shi both side. A dalilin haka ma ina da yaƙinin Jigawa, ina jin kowacce mazaɓa za a yi mata asibiti wanda wannan asibitin za a iya kwantar da mara lafiya a wannan asibitin, yanayi na rashin lafiya ne, haihuwa ne, menene duk dai da sauransu. Duka ana ƙoƙarin yin wannan abubuwan. Don ni shaida ne, idan ka duba a mazaɓata ta ƙaramar hukumar Birnin Kudu da ke Yalwan Damai, ga asibiti nan an yi shi a garin Igi. So wannan asibitotukan duka ana duba duk faɗin jihar Jigawa za a yi wannan, duka wata mazaɓa wacce aka ce babu wannan ana ƙoƙari ana duba wani gari mafi kusa don a samu ingancin harkar lafiya.
Amma ina za ka kai maganar cewar gwamnan ku baya duba abin da ya shafi harkar ci gaban birane da karkara, musamman ɓangaren samar da su wuta da sauransu da ruwan sha?
To malam, ai sai san barka.
Malam, ai sai san barka, mutumin da kullum a tafe yake. Ina za ka aiki, me ka fito aiki? Tsakaninmu da ɗan moɗi ai sai dai godiya, sai dai fatan alkhairi, sai san barka. Dan mu inda a ce ma ana shekara 16 sai mu ce ma yayi kawai, ba ma 8 ba ma. Sai mu ta cewa dinga yi, dinga yi.
Maganar abin da ya shafi harkar ruwan sha ta kau kenan a faɗin jihar Jigawa da kewaye.
Ai sai san barka. Yanzu bana cewa akwai mai girma Chief of Staff. Ina jin akwai gari na Kyawa. Aƙalla asibiti a garin Kyawa suna da matsalar ruwa. Ina jin rabon da a yi gyaran wannan ruwan an ɗan ɗauki lokaci, amma ka duba dabo saboda yanayi na ƙoƙari da kuma su waye suke tafiya da gwamnatin, da kuma ka san duk abin da aka ce yau kana tare da mutane wanda sun abun nan, sun san me suke da kuma yanayin yadda abubuwa da ya kamata. To in Allah ya yarda ba za a samu matsaloli ba yadda ya kamata.
Menene saƙonka na ƙarshe ga al'ummar jihar Jigawa da ma Najeriya?
To, saƙona na ƙarshe, muna ƙara gode wa al'umma na jihar Jigawa bisa fatan alkhairi da suke yi wa mai girma gwamna bisa yanayin jagoranci da yake musu. Sannan zan yi amfani da wannan dama na gode wa mai gidanmu bisa ƙoƙari da yake yi, Chief of Staff Alhaji Mustapha Makama Kyawa, tsohon sanata, tsohon sifika. So al'ummar jihar Jigawa baki ɗaya suna gode mar bisa duba da yanayin yadda yake sauraron al'umma. Dan in ka je ofis ɗinsa dare rana ko da yaushe a sauraron al'umma yake. To ba abin da za mu ce da Chief of Staff da sakataren gwamnati sai son barka, sai fatan Allah Ubangiji ya sa a gama lafiya, Allah kuma ya ƙara inganta musu lafiyarsu.